Akwai sifofi guda bakwai waɗanda idan ka dubi mutum da su to ba mamaki aljani ne. Sai dai kuma kada ka dubi wani bawan Allah a hanya ka ce mishi aljani ko? Da Ibn al-Jauzi ya zo da labarin. Wani lokaci ya haɗu da Iblis. Iblis ya rikiɗe mishi sura ta mutum. Kun ga Iblis aljani ne ko? Wannan domin in tabbatar muku da cewa Iblis yana iya shiga ko kuma aljani na iya shiga sura ta mutum. Iblis ya rikiɗe salatu wassalam cikin sura ta wani dattijo. Ya samu Annabi Musa ya ce, ya kai bawan Allah, ina da buƙata. Annabi Musa ya ce, menene bukatanka? Ya ce, buƙata ta ita ce ka roƙa mini Allah ya gafarta mini. Ya ce, shi kaɗai ne bukatanka? Ya ce, na'am. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, ya Allah, wani dattijo da gani dattijo mai kirki ya zo yana neman gafararka ya Allah. Sai aka aiko mishi da saƙo, ya kai Annabi Musa, abin da ka roƙa an karɓa, amma akwai abu ɗaya tsakanin shi da tuban. Ana so ya je ga ƙabarin Annabi Adam ya sujuda. Wannan akwai hikima, duk da yake kai ka je ga kabari kai sujuda haram ne. To amma ai Annabi Yusuf an sa iyayen shi su mishi sujuda ko? Fakharru lahu sujjada. Sannan an sa mala'iku su yi ma Annabi Adam sujuda. Idan ya kasance Allah ya ce kai sai kai. To nan an aiko sako ne ta Annabi Musa an ce yayi sujuda. Tsofan yayi sujuda, ya je ga kabarin Annabi Adam yayi sujuda. Za a kuma gwada mishi inda kabarin yake. Sai yayi shiru tsawon lokaci. A rayuwar shi ta ɓaci. Ya ce, wanda na kasa iya masa sujuda yana raye, kuma a da a ce mishi sujuda yana mace. Ya ce, tuban dai ma na fasa. Daga nan ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, saboda irin wannan taimakon da kai mini da tausaya mini da kai, zai yi maka abubuwa guda uku waɗanda duk ka kiyaye su to lallai za ka samu tsari daga gare ni. Sai ya ambata ma Annabi Musa abubuwan guda uku. Ba a da bukatan jinsu insha Allah. Bugu da ƙari, Iblis a lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yakan rikide shiga sura ta ɗan adam, ya je ya yi sata cikin baitul mal na musulmi. Wanda ke tsaron baitul mal shine Abu Huraira. Wani lokaci cikin dare sai ga Abu Huraira ya laɓe, sai ga wani tsoho ya shigo. Tsoho ya tako tinkis tinkis bisa jaki cikin gida, ga kuma gidan rufe ba a san ƙofar da ya biyo ba. Yana isowa bakin ƙofar baitulmal ya buɗe. Yana buɗewa garin ya sata, sai Abu Hurairah ya riƙe shi ya ce, na kama ka. Ashe kai ne ɓarawan da ke ma al'ummar musulmi sata? Sai ce, da Allah ka yi mini haƙuri, wallahi ni tsofo ne mai rauni, bugu da ƙari kuma ga yawan iyali. To da yake sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane ne masu tsananin tausayi, sai tausaya mishi, ya ɗibi abinci ya bashi ya wuce. Gari ya waye, Abu Huraira ya zo majalisa Annabi. Tun gabani ya baiwa Annabi labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Abu Huraira, ya sha'aninku da tsohon na jiya? Abu Huraira ya ce, ya Rasulullahi, ai ya bani uzuri ne, ya ce Tsufa ya kama shi, ya yi rauni, ga kuma yawan iyali. Manzon Allah ya ce ƙarya yake yi, amma kuma zai sake dawowa. Ya sake dawowa karo na biyu, Abu Huraira ya damƙe shi, ya ce to yanzu kan kai kaza ne. Ya sake marere cewa ya nuna ma Abu Huraira irin matsalolin duniya da suke a kan shi. Abu Huraira ya ji tausan shi, ya sake sake shi. Gari ya waye, manzon Allah ya ce mishi, ya Aba Huraira, ina labarin dattijonka na jiya? Ya ce ai ya Rasulallah, ya bani uzuri, ya ban tausayin sake shi. Manzon Allah ya ce ƙarya yake, amma zai sake dawowa. To karo na uku kan yana dawowa, Abu Huraira ya ci kwalashe, ce yau kan ba mai hana ni in kai ka ga manzon Allah. Sai ce ya kai wannan bawan Allah, za mu yi taimakekeniya da kai. Zan faɗa maka wata addu'a wadda idan ka karanta ta babu wani shaiɗanin aljani da zai iya samun nasara gare ka. Ka ci gaba da karanta ta, ni kuma sai ka sake ni. Suka yi yarjejeniya, ya Abu Hurairah ya sake shi, ya karanta mishi. Daga ƙarshe gari ya waye, Abu Hurairah ya je wajen manzon Allah. Manzon Allah ya tambaye shi labarin abin da ke faruwa. Ya ce ya Rasulullahi, ai addu'a ya bani na sake shi. Manzon Allah ya ce wace addu'a? Sai ya karanto addu'ar. Yana karantuwa sai manzo Allah ya ce sadaqakal khabisu, mummuna Iblis ya faɗa maka gaskiya. Babu wanda zai karanta wannan addu'ar face dukkanin wani shaiɗanin mutum ko shaiɗanin aljani bai samu nasara gare shi. Don haka matsayinka na ɗan kasuwa za ka kama hanya ka yi tafiya, to ka karanta wannan addu'ar. Haka ma kana matsayin ma'aikacin gwamnati ko mai sarauta ko menene, kana gudun sharrin wani mai sharri daga cikin mutane ko aljanu, to sai ka karanta wannan addu'ar. Addu'ar na san da cewa kuma kowa ya santa insha Allahu ta'ala. Sanannen addu'a ce. Na taɓa karanta addu'ar a nan, don shi ne nace mutane sun santa. To bisa ga wannan dai yake tabbatuwa gare mu cewa ashe aljanu suna iya rikida sura ta ɗan adam. Suna kuma iya rikida ta sura daban-daban wadda suke yi kamar yadda mu 'yan adam ba mu iyawa. Bugu da ƙari, ɗan takaitaccen bayani a kansu, waɗannan aljanun sukan samu dama su cutar da ɗan adam. A Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa babu shakka akwai rashin lafiyoyi waɗanda aljanu suke shafar ɗan adam ya kamu da su, wanda daga ciki waɗannan rashin lafiyoyin akwai hauka, akwai rashin lafiyan shanyewar wata gaba da makamantansu, wanda babu shakka tana samun asali ne daga aljanu ɗin. Duk da yake malaman kimiyya sun ƙaryatar da samuwar aljannu ga baki ɗaya, to amma kuma sai ga wani abu ya faru a Los Angeles. Marar lafiya an zo da shi asibiti, an kwantar da shi, sai ɗaga hannun shi haka sama yana kwance. Likita ya ce mishi ya saukar da hannu, ya ƙi saukar da shi. Aka yi mishi tsawa, ya ƙi saukarwa. Likitan yayye ya mayar da hannu, ya kasa. Sai da aka samu taron ƙatti 12 suka riƙa hannun suka kasa su mayar da shi. Da nan ne wannan dokta ɗin ya fara rubuce-rubuce na ganin cewa anya ko aljanun nan ba gaskiya ba ne. Yana tsammani fa gaskiya ne saboda ga wani al'amari mai ban mamaki. Don haka aljanu gaskiya ne, ƙur'ani ya tabbatar. Akwai su kuma suna tare da bokaye, suna ɓatar da mutane, kuma suna shiga jikunan 'yan adam suna ɓatar da mutane.
Ana amfani da su wajen yin sihirurruka da daban-daban, musamman abin da ya shafi mata. Mace ce ta ga mijin tana fita ya je karatu cikin mata ko menene, zai ta mishi magani ko? Idan ta mishi magani, bai koma iya ganin wata mace da siffar mace, zai ganta kamar wata dabba, kamar yadda wani malami a Saudiya yake tabbatarwa. Malamin da yana karantarwa aka mayar da shi haka, da ya ga mata gudu yake yi, mata shi ta yi mishi haka. Wasu mata daga waje su kuma su yi ma namijin haka, shi kuma bai iya saduwa da iyalin shi. Matar shi yakan ganta matsayin matar shi, amma da ta kwanta akan gado sai ya ga katon maciji, da haka bai ku kusantuwa, sai ya riƙa kuwa ya dafe kai ya shiƙa. Akwai sihirul muhabba da makamantansu daban-daban. To waɗannan dukkanin aiki ne na shaidanu. Akwai addu'o'i da ake yi, sannan akwai wasu abubuwa guda 12 waɗanda idan ka tsare su a gida, shaidan bai shiga gidan ko bai son duk wanda ke cikin gidan. Bai shiga gidan, sa'annan duk wanda yake cikin gidan bai son shi. Haka ma iyalan Iblis duka ba su son shi, ba su son kuma duk abin da ke cikin gidan. Ƙa'idodi ne guda 12 waɗanda malaman musulunci suka tato daga littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai a yi ƙoƙari a koma makaranta domin saninsu. Allah maɗaukin sarki ce la ya sama'una ilal mala'il a'ala, saboda waɗannan taurarin da ake jifar su da su ba su iya sauraro zuwa ga jama'a wadda take maɗaukakiya, su ne jama'ar mala'iku. Da sun je garin sauraro sai a jefe su da tauraruwa duka gabaki ɗaya su halaka. Wannan ya kawo ƙarshen irin wannan lalacin da suke yi. Wa yukzafuna min kulli janibin, kuma ana jifar su da taurari ta kowane gefe, at all angle, at angle of 360 degree, ta ko'ina jifar su ake yi da taurari. Kuma wannan ya faru ne tun lokacin da aka aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da ma aljannun na farko da suka je suka tarar da tsaro a sama suka faɗa ma 'yan uwansu cewa ga abin da ke faruwa, sai 'yan uwansu suka ce to akwai wani al'amari da ya faru a doron ƙasa sabo, a je a yi bincike. Suka je garin bincike, sai ga wasu daga cikinsu sun faɗo garin Madina, sun tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam na sallah. A garin Makka sun tarar da Annabi na sallah. Gani haka suka ce to wannan lalle shine sabon abin da ya faru, wani manzo ne ya zo wanda shine cikamakin annabawa da manzanni, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka ake jifan su da taurarin min kulli janibin, ta kowane irin gefe, duhuran, domin tunkuɗewa daga gare su. Walahum azabun wasibun, kuma suna da wata irin azaba wadda take mai nauyi, ko kuma azaba tabbatacciya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu alƙawali saboda aikinsu na kafirci. Muna fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da irin wannan azabar. Wasu malamai sun fassara wannan wasib ɗin da cewa da'im, azaba wadda take da wamammiya. Wasu malamai kuma sun fassara shadid, azaba wadda take mai tsanani. Wasu malamai sun fassara azaba wadda take mai wahalarwa, mai kodarwa, da dai makamantan fassarorin da malamai suka yi. To shidanun mutane da shidanun aljannu duka suna da wannan alƙawalin. To sai ga istisna'i ya zo, illa man khatifal khatfa, sai fa wanda ya fisgi wani abin fisga daga cikin su.
Ya fisgi magana, shi ma ba za a ƙyale shi ba. Fa'at ba'ahu shihabun thaqibun, sai wani yula mai haske na wuta ya bi shi, ya same shi, ya halakar da shi. Ashe dai aljanu yanzu ba su da rabo ga ɗibi labaru suna kama bokaye, sai fa nadiran abin da Allah ya ba su ikon yi. Don haka yan uwa musulmi, mu gane barnar da take cikin bokaye. Duk buƙatar da kake da ita, akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Duk matsalanka kuma akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, wadda idan ka tsare ta, Allah maɗaukakin.